Shahararren jarumi kuma furodusa a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, Falalu Ɗorayi, ya yi tsokaci akan wasu kyawawan halayen marigayiya Fadila Muhammad. A hirar da ya yi da 'yan jarida, Falalu ya bayyana cewa Fadila mutuniyar kirki ce a lokacin da tauraron take haskawa a masana'antar Kannywood. Ya bayyana cewa yaronsa Auwal Jani ya kawo ta wajen su har suka soma sata fim shi da Adam Izo. Ya bayyana cewa ta taka rawar gani sosai a fina-finan Basaja, Hubbi da kuma Aliya. Har ila yau ya sanar da cewa Fadila na da kyawun ɗabi'u saboda ba ta kallon kuɗi idan za a sanya ta a fim, kuma ba ta taɓa yin jinkiri wajen zuwa ɗaukar fim. Falalu ya kuma nema wa Fadila gafarar Allah a shafinsa na Instagram, yana mai cewa Allah ya miki rahama Fadila Ummi. Mun dai ji a baya cewa jarumar ta yi fama da ciwon zuciya, kuma tun a ranar Alhamis ciwon ya tashi. An miƙa ta asibiti inda ta samu sauƙi kuma aka mayar da ita gida a ranar. Ciwon ya sake tashi wanda bai sake lafawa ba, sai dai tafiya da ranta da ya yi. Muna fata Allah ya jaddada rahama a kabarinta, sannan kuma Allah ya kyautata namu zuwan.